Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi. Al'ummar musulmi duk inda kuke a faɗin duniya, ina taya mu murnar wannan rana ta Idi mai girma, idin taro da alfahari na samun fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika dukkan alheri wannan rana ita ce farkon ɗigon ɗan ba da ta kawo shi. Kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san musulunci da sunan musulunci ba, ba a san Alkur'ani ba, ba a san duk wani alheri ba. Kamar yadda Ash'arawi rahimahullahu yake cewa duk wani abu da ka taɓa gani na alkhairi a rayuwar duniya, to ba za a iya ba da labarin shi ba sai an shigo da shi cikin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya biyo bayanta. Abin nufi, ko me za ka faɗa, ka ce kyawawan ɗabi'un Annabi, Alƙur'ani, sallah, azumi, zakka, hajji da ceto har na ranar alƙiyama, an samu labarin shi ne kuma ya tabbata ne bayan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan musulmi babu wanda yake da ƙaiƙayi a zuciyarsa cewa yana da inkarin yin murna da ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai kowa da yadda yake nuna nashi. Kamar ni da irina wanda muka imani da taron maulidi, muna taruwa mu karanta Alƙur'ani, mu ji sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama dan mu ji daɗi a zuciyarmu kuma mu yi ƙoƙari mu yi koyi da irin wannan. Wani kuma zuciyarsa ta gaya masa cewa shi ba zai yi taro ba, zai ringa yin azumin Litinin ko zai ringa yin wasu abubuwa wanda shi a zuciyarsa abin da yake gani, a'a, Annabi da sahabbai da kaza, wannan khairul qurun duka ba su ba. Don haka babu laifi. Ni ina kira ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu yi ƙoƙari dukkan abin da ba babban abin da zai jawo mana rarraba ba ne, kar mu rarraba, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Mu za mu yi maulidi, ku ba za ku yi maulidi ba, amma ka tabbatar ni musulmi ne kuma na yarda kai ma musulmi ne. Babu dalilin da yasa za mu ringa kafirta juna ko bid'antar da juna. Wanda duk kuma yake yin taron maulidi ya sani cewa ba a saɓa wa Allah a cikin taro a ce wannan abin addini ne. Wajibi ne mu samar da ladabi, raba tsakanin mata da maza, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba'idu baina anfasil fariqaini, ma'ana numfashin maza da mata ba a buƙatar su gwamu saboda neman yardar Allah. Sannan ana fitowa kamar irin ranar Takutaha a yi zagaye. Za ka yi mamaki wasu suna fitowa maimakon su sami yardar Allah sai dai su samu fushin Allah, saboda sun yi cakuduwa mata da maza, wai akwai nigan Annabi, akwai kaza. Wayannan abubuwan rashin ladabi ne ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wasu daga cikin sahabbai suna zaune a cikin masallaci suna ta godiya ga Allah, suna yin zikiri. Ya tambaye su me suke yi, suka ce ya Rasulullah, mun taru ne a cikin masallaci dan godiya ga Allah bisa ni'imar musulunci da kuma ni'imar da ya mana ta samun ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba ku taru ba lallai sai wannan? Suka ce ba mu taru ba sai dan wannan abin ya Rasulullah. Ya ce Jibril ya zo ya gaya mu cewa Allah yana alfahari da ku a cikin mala'iku. Hakika mu muna murna da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma muna kira ga dukkan al'ummar musulmi a duk inda take a raye wannan darare, a raye wannan lokuta da zikiri da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko ba komai ka samu ɗabi'a guda ɗaya a cikin ɗabi'unsa wanda ba za su ƙidanyu ba, ka ɗauki guda ɗaya kamar salata, da yardar Allah wadda ma take mummunan, wannan guda ɗaya da ka ɗauka za ta kore maka wancan abu. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna ta salati da salami ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah, Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, Allah ya tsare imani da mutuncin mu. Wannan bala'i da ƙasa take ciki Allah ya yi mana. Mutanenmu waɗanda suke Zamfara da abin da suke haɗuwa da shi, Sakkwato, Katsina da sauransu, da kuma waɗanda ambaliyar ruwa duka ya same su, Allah ya yi musu saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan lokaci mai alfarma na lokacin da aka haife shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.